Zai yi gaskiya ba don ba da shi ba, don yana da shi ba. Wani za ka same shi talaka ne putuk, za ka same shi laibura ne, amma ba zai cuci ubangidansa ba ko da sisi, ko da sisi ba zai cuci ubangidansa ba. Wajen aikinsa ne, aiki aka bashi, aikinsa aka yi, menene menene, ba zai cuci kowa ba. Gashi kuma laibura ne, mai buƙata ne. Har mai gidansa ya gano cewa wannan mai gaskiya ne. Ana yi ko ba a yi? Har sai ka je na bashi amana, yana bashi amana na manya-manya ma'aikata, ya ce to ka kula da masu aikin nan, kuma shi ne mai gadi a wurin. Amma saboda gaskiyarsa Allah ya ɗaukaka shi tun daga duniya, tun daga duniya. Saboda haka wani Allah hori masa gaskiya. Wasabirina wasabirati, wani Allah hori masa haƙuri, masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. Akwai wanda zai yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya haƙuri, har a dinga cewa ne haƙurinsu ya yi yawa. Ana faɗa ko ba faɗa? Cewa ne haƙurinsu ya yi yawa, wance haƙurinta ya yi yawa. Wani namijin ya samu mace mai haƙuri, to shi kenan ya samu jaka kenan. Tunda tana da haƙuri ba za ta tanka masa ba, ya dinga cin mutuncinta kenan, ya dinga cin mutuncinta kenan, ya zage ta, ya hantare ta, ya kasa mata adalci, ya wulaƙanta ta. Saboda me? Ya same ta mai haƙuri, tana neman ladanta a gurin Allah. Shi kuma da yake ba mai imani ba ne, to wannan ya ba shi dama ya ci mutuncinta. Ana samun wannan da yawa daga cikin maza, da yawa, da wanda Allah ya tsare. Tunda mata tana da haƙuri, to shi kenan, ba abin da ba zai mata ba. Amma ya samu tit for tat, ya ce ke, ka ce kai, sai ga ya ja baya. Allah ji gasa yana Umar, Allah ƙara mishi daraja. Ya ce matan Makka haka suke. Ya ce matan Makka za mu musu tsawa, mu sa musu doka irin wanda mu ga dama,